Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shi kenan. An gama, zan yi kamar yadda kika ce. Ina miki fatan nasara, sannan ki shaida wa kawunmu na yi kewarsa, na rabu da ji ko ganin shi. Kar ki damu, zan sanar da shi. Sannan ke ma ina miki fatan nasara, ina so a koda yaushe ki riƙa tuna yadda suka kashe mahaifinki da kalolin azaba a tsakiyar kasuwa bayan sun yi masa tsirara haihuwar uwarsa. Hakan zai taimaka miki wajen ƙara ƙaimi da jajircewa wajen ganin kin cimma ƙudurinki. Tun kafin Zulaika ta kai ƙarshe zancen ta, hawaye suka fara shatata a saman fuskar ƙanwarta ta Zalika. Cikin shashsheƙar kukan da take ta ce da ita, ba zan taɓa iya yafe musu ko in manta da abin da suka aikata a gare ni ba. Zuciyata ba za ta taɓa samun salama ba har sai na cika buri da fatana a kansu. A gabana fa suka kashe mahaifina, suka cinna masa wuta bayan sun gana masa launukan azaba daban-daban. Ta yaya zan iya mantawa? Kuka ya ci ƙarfinta ba tare da ta iya kai ƙarshen batun ba. Da ƙyar Sarauniya Junayya ta samu ta lallashe ta gami da bata baki akan za su rama duk zaluncin da aka yi musu, matuƙar suka yi haƙuri kuma suka yi juriya gami da duk abin da zai zo musu. A haka dai ta samu ta lallashe ta tare da ce mata ta yi sauri ta je ta haɗu da Waziri, in ya so sai su shirya yadda za su kashe Madakin da kuma yadda za ta samu damar ta akan Mai Martaba Sarki Abdallah. Sosai jikinta yake ta rawar sanyi duk da bishiya guda da Yarima Sadauki ya kada gami da kunna mata wuta don su samu sauƙin sanyin da ke ratsa ilahirin kowanne gaɓoɓin jikinsu. Takure jikinta guri guda take gami da motse-motse, ta gagara yin barci, sanyi ya yi mata yawa. Tana jin kanta tamkar a cikin dusar ƙanƙara take. Me yake faruwa, ko akwai wani abun da kike buƙata ne? Yarima Haisam ya tambaye ta ba tare da ta san idon shi biyu yana kallon ta ba. Sai da ta tashi zaune daga kwancen da take kafin ta ce da shi, ba ka yi barci ba kai ma? Eh, ban yi ba. Ko akwai abin da ke damun ki ne? Eh. A'a, ba abin da yake damuna ko nake buƙata in ban da sanyi da ya addabe ni. Ina jin tamkar zan daskare saboda tsabagen sanyin da ke ratsa ilahirin jikina. Ki ɗan ƙara haƙuri ki koma ki kwanta, da izinin Allah gobe za mu bar wannan wurin, kin ji? Muna cikin yanayin hunturu ne shi ya sa yanayin ya ta'azzara. Ba zan iya ba, ba zan iya barci ba ko da na kwanta. Kai dai kawai ka yi kwanciyarka. Tsira mata idanuwa ya kawai yana kallon ta har sai da ya ji bugun zuciyarsa na neman sauyawa. Ƙwayar idonsa na niyyar kawo ƙwalla. Bai san me yasa ba, in dai lamari a kanta ne ba shi da juriya ko ƙwazo. A kanta zuciyarsa na da rauni, rauni na gaske mai tarin yawa. Ba tare da ya ce da ita komai ba, ya juya baya ya cire rigarsa ya nufo inda take yana mai yafa mata ita a kan jikinta. Da sauri ta rintse idanunta sakamakon yadda ta ga ya nufo ta jikinsa a buɗe babu riga. Zuciyarta har wani dukan tara-tara take mata. Cikakke kuma ingarman namiji ta gani tsaye a gabanta wanda ya amsa sunan jarumi ko sadauki. Siffar jikinsa ta ƙara tabbatar da hakan domin ko'ina na jikinsa a mummurɗe yake. Ƙirar ƙarfi ta bayyana a jikinsa. Da sauri ta rufe idanunta, duk da ta rufe idanunta tun kallon farko da ta yi mishi, hakan bai kau da hoto ko taswirarsa a cikin idanun nata ba. Me zai sa ya cire rigarsa ya bata alhalin ita kaɗai yake da ita? Bayan ita har abin shimfiɗa ke gare ta daga cikin kayan da suka ɗebo ita da kuyanga Jazila. Me hakan ke nufi? Tamkar wacce aka tsikara haka ta nufi inda yake jingine da wata bishiya ta ce da shi, me yasa ka cire rigarka ka bani alhalin kai ma kuma kana buƙata? Saboda na ga kin fi ni buƙatar ta ne shi yasa. A'a, ba haka ba ne ba. Ta ya za a yi ka cire rigarka a cikin irin wannan wurin? Bai kyautu ba. Kuma ni ban ce ina buƙatar taguwarka ba, don haka ka amshi abarka ka maida. Domin ba zan taɓa iya yafe wa kaina ba in har wani abu ya same ka a sanadin riƙe rigar nan da zan yi a wajena. Ya tari numfashinta da cewa, waye ya gaya miki wani abu zai same ni don na zauna a haka? Ni ba abin da zai same ni. Ki je ki kwanta ki samu barci ko yaya yake, domin gobe da safe za mu ci gaba da tafiya insha Allah.
Har ta juya alamun za ta tafi ta kasa tafiya ta dawo sai da ta buɗe baki za ta ce da shi wani abu. Ya dakatar da ita yana mai ɗora yatsansa a saman bakinsa tare da cewa, "Haba mana, ki yi shiru haka nan mana. Me yasa kika fiye surutu ne mana? Ba kya ganin dare ya yi? Ki je ki kwanta haka nan." Sokoto tai tana kallon shi, ita ɗin ce yau ake cewa ta fiye surutu? Matar da take ƙauracewa mutane na tsawon makonni ko watanni yau ita ce ake cewa ta cika surutu? A zuciyarta kuwa cewa take, jibe shi, dan ma ya samu na damu da shi shine yake cewa da ni na cika surutu. Ko dan bai san ko ni wace ce ba yasa yake faɗa min duk abin da ya zo bakin shi. Sai da ta turo bakinta gaba kamar yadda ya zame mata jiki kafin ta ce da shi cikin tsiwa, "Amshi rigarka, ba na so." Ɗagowa ya yana mai sauke idanunsa a kanta wanda har sai da suka sa ta jiririce sosai. Ya yi mata kwarjini da haiba a cikin idanunta. Shi sai a lokacin ya gane ashe haushi ta ji da ya ce da ita ta cika surutu. Hannunsa ya kai ya shafi gefen kanshi da yake addabarsa da ciwo kafin ya ce da ita, Ba haka nake nufi ba, amma ko ma dai meye ki je ki kwanta ko kya samu barci ko yaya ne. Kaina na min ciwo don haka a yanzun kaina ba zai iya ɗaukar wata hayaniyarki ba. Yanayin yadda ta fito da idanunta waje ne ya sake tabbatar masa ya sake kwafsawa a karo na biyu. Tamkar wacce za ta tashi sama haka ta bar inda yake ta nufi wurin kwanciyar tata ta kwanta. Rintse idanuwansa ya yi a karo na ba adadi, bai san ya zai da ita ba. Bai iya wata mu'amala da kowa ba balle wata mace. Macen da ke ji da kanta a matsayin gimbiya. Shi ko ƙannensa mata ba wacce ya yi wani sabo da ita a cikinsu balle har ya ce ya san yadda ake tafiyar da lamarinsu. To shi wa ma ya sani a kaf rayuwarsa in ya cire kawunsa Madaki da kuma Nurain? Kai ko ƙanwar Nurain ɗin ba wata shaƙuwa ce a tsakaninsu ba, ko da suke rayuwa a gida ɗaya. Balle 'yan uwansa mata da sai ya ɗauki wani lokaci mai tsawo bai ga wata a cikinsu ba. Shi dai ya sani tana da wata ƙima da girma a cikin idanuwansa. Yana jin ta makwafi ko gurbin da bai taɓa jin wata halitta a gurin ba. A yanzun dai a wannan duniyar da wannan lokacin da ake bai ga ya ita ba. Ita ce makwafin rashin da ya tafka a shekarun baya. Yana jin idan aka cire kawunsa Madaki da Nurain, ba shi da wasu mutane da yake girmamawa kamar ita. Ko da Gimbiya Junaina ta kwanta kasa barcin ta yi, da zarar ta rintse idanunta fuskar shi take gani. Ta yi ta yi barci ya zo ya ɗauke ta ya ƙi, sai ta fara leƙo da kanta waje. Ta hango inda yake zaune, har lokacin yana nan zaune a inda ta bar shi. Ba ta tunanin ko kyakkyawan motsi ya ƙara tun barinta wurin. In ta waiga gefenta kuyanga Jazila take ta faman sharɓar barcinta. Daga can gefe kuma Nurain ya samu ya kwanta shi ma, kuma sai barcinsa yake, da alama dai su biyun ne ba su yi barci ba. Da ta ga dai da gaske barcin ba zai zo ya ɗauke ta ba sai ta tashi ta nufi inda yake ta zauna saitin inda yake tana mai yafa masa rigarsa da ya bata. Ta zauna saitin inda yake tana mai yafa masa rigarsa da ya bata a jikinsa. Gami da ɗaura kanta a kan kafaɗarsa tare da sanya hannayenta biyu ta riƙe nasa tamkar wanda ke shirin tserewa haka ta riƙe shi gam. Rasa yadda zai da ita ya yi, sai barinta ya yi ta yi yadda take so kafin wani lokaci kuma sai ga barci ɓarawo ya ɗauke ta. Ƙarshe ma ta koma cikin jikinsa ta kanannaɗe shi gami da kwanciyarta. Dole da kanshi ya gyara mata kwanciya a jikin shi yanda za ta ji daɗin barcin ba tare da wuyanta ya yi sanyi ba. Shi ma saita kansa ya yi yanda zai ji daɗin zaman kafin ka ce mai shi ma barcin ya gaba da shi. Asuba ta gari, Gimbiya da Yarima. Sanda suka farka gari ya yi haske sosai, ba shiri suka yi alwala suka gabatar da sallar safensu. Kafin Yarima ya sauka ƙasa wajen wani madaidaicin rafi. Ya kamo musu kifi da wata 'yar sanda ya yi amfani bayan ya ɗaura mata wuƙar dutsen da suka haɗa a matsayin makamin ko ta kwana a gare su. Suna amfani da ita idan sun tsaya sun tsaida ganinsu a cikin rafi, da zarar sun ga kifi ya zo wucewa sai su caka masa wannan sandar mai ɗauke da wuƙa, a haka suke yin su ɗin. Yarima Ihsan bai ɗau wani lokaci ba sai ga shi ya dawo da wannan garwashin bishiyar da ya banka ma wuta don su samu sauƙin sanyi suka yi amfani wajen gasa kifin. Ba su wani ɓata lokaci ba bayan sun gama suka kwashe 'yan kayayyakin da suka zo da su suka ci gaba da tafiya. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sannan kuyanga Jazila ta ƙara sarewa a karo na biyu cikin raunin murya ta ce da su, "Dama sai da na ce da ku tun da farko ku yi tafiyarku ku bar ni a nan.
Wataƙila kabarina a nan yake shi ya sa na biyo ki. Ko kuma dabbar da za ta cinye namana a cikin wannan dajin take, don haka ku yi tafiyarku ku bar ni. Haba Kuyanga Jazila, me yasa kike barin zuciyarki take saurin karyewa ne gami da sarewa a duk lamarin da ya tunkare ki? Ta ya ma za a in iya tafiya in bar ki komai irin wahala ko jarabtar da Allah ya ɗora miki? Na miki alƙawari duk yanda zan yi zan yi wajen ganin mun bar cikin jejin nan a tare da in har kin ga na fita a cikinsa, to tare da ke na fita. In kina nan to ni ma zan kasance a nan ne har zuwan sanda za ki iya taka ƙafar taki. To daga nan sai mu wuce tare. Ki gafarce ni uwargijiyata, domin wannan ƙafar ba lallai ne ta sake iya taka ƙasa ba. Don haka kar ku tsaya ɓata wa kanku wani lokaci, ku tafi kawai. Mu haɗu a can Darussalam tunda ba wata hanyar da zan yi amfani da ita domin in ga na taka wannan ƙafar tawa. A fusace Gimbiya Junaina ta kalle ta tare da cewa a gaskiya kina hassala ni idan na ji kina cewa mu haɗu a can rayuwa ta gaba. Don haka don Allah ki bar ambatar haka. Yanzu ki hau bayana in goya ki mu ci gaba da tafiyar mu. Da sauri Kuyanga Jazila ta ja baya tana mai ɗauke ƙafarta mai lafiya tare da cewa Allah ya tsare ni da aikata wannan aikin asha ɗin. Ta ya ina baiwa halitta mafi ƙasƙanci gami da rashin gata zan hau saman bayanki? Ta ya haka za ta faru? Ta ya za a ce za a ba ni gata irin wannan kuma ma a rasa wanda zai iya sai uwar ɗakina? Ai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wankan kuturu da sabulu, ba zan taɓa iya aikata hakan ba. Ko da kuwa ita ce dama ta ƙarshe da zan samu kuma ta zama silar ci gaba da rayuwata ko don in fita a cikin wannan dajin. Me zai sa ki ce haka bayan kuma kina buƙatar taimakonta? Ba fa mu da wata hanya da za mu iya ceton ki face wannan, don haka ki amince ta goya ki ko ma samu fita daga cikin wannan dajin azabar. Ko baki kula dukkaninmu a cikin wahala da kuma neman taimakon juna muke ba? Nurain ya ce da ita, na sani kuma na gani, amma ka yi sani ba zan taɓa yarda hakan ta kasance ba. Kai har gara ku bar ni a nan domin ita ɗin a gare ta tana da ƙima da daraja na girman matsayi mai tarin yawa. Kuma in ban da abinki ina kika taɓa ganin uwargijiya ta ɗauki baiwarta? Ai sai dai baiwa ta ɗauki uwargijiyarta. Hawaye wani na bin wani Gimbiya Junaina ta ce da ita don Allah kar ki ce haka, kar ki aikata wannan shirmen. Domin idan har hakan ta kasance kika zartar da wannan ɗanyen hukuncin to ba zan yafe ma kaina ba har in koma ga mahaliccina. Zan riƙa ɗaura laifin a kaina ne kuma ba zan yafe ma kaina a kan hakan ba. Ke hatta ke karan kanki ba zan yafe miki ba, ba zan iya ina ji ina gani in bari in rasa ki ba, kuma ni ba a matsayin baiwa nake kallon ki ba. A matsayin 'yar uwata kuma yayata haka nake kallon ki. Don haka na roƙe ki ki bari in cece ki, kar ki cutar da ni ki cutar da kanki ta wannan hanyar. Don Allah. Ta ƙare zancen tana mai ci gaba da zubar da hawaye a fuskarta.
Tunda haka ne, zo ni in goya ki sai mu ci gaba da tafiya tunda ni ba kowa ba ne a wajenki.
Cewar Yarima Haisam. Bakin Nurain har rawa yake wajen furta cewa mene ka ce? Ka goya ta a saboda me? Babu ma dalili da zai sa haka ta faru. Ban gan shi ba. Ta ƙi yarda 'yar uwarta kuma shugabarta ta ɗauke ta, sai kai kuma ka ce za ka ɗauke ta? Sam hakan ma ba mai yiwuwa ba ce. Yarima ne ya tari numfashinsa da cewa kamar ya ba za ta yiwu ba. Me ya aibin da ke a ciki don na taimake ta? Shin ba ka ga halin da take a ciki ba? Mene ne laifina don na ce zan kawo taimakona da zai iya kawo sauƙi ko rangwame a gare mu baki ɗaya? I, da gaske ne ke hakan ba zai yiwu ba, ko baka ji abin da ta ce da kanta ba? Ba yanda za a yi uwargijiya ta ɗauki baiwarta. To kamar haka ne a kanka kai ma. Ta yaya haka za ta kasance har in kai ga yarda alhalin ita ɗin ba baiwata ba ce ba? Ka ga, ko ma me za ka ce sai dai ka ce, amma na rantse maka har da Allah ba za ka ɗauke ta ba. Kai har gara ni in ɗauke ta da in bar ta kai ka ɗauke ta. Ba ka da hankali ne ko ba ka ga irin tarin raunin kan da ke jikinka ba? Kai karan kanka ma ba ka iya ɗaukar kanka yadda ya kamata, a haka za ka ce za ka ɗauki wani? Nan fa rikici ya barke a tsakaninsu, ita Gimbiya Junaina na son ta ɗauke ta, ita kuma ta ƙi amincewa. Shi kuma Yarima Haisam yana son ɗaukar ta, Nurain ya hana. Haka shi ma Nurain ɗin yana so Yarima ya hana. Amma daga ƙarshe dole suka haƙura Nurain ya ɗauke ta, sai dai da zarar ya taka ƙafarsa jini zai tsatstsafo daga cikin ciwon da damusa ta yi masa.
Amma a haka ya daure ya ci gaba da tafiya. Ba su yi tafiyar rabin sa'a ba, sai ga wasu zaratan dakaru sun ɓullo da manyan makamansu sun zagaye su. Su waye ku? Me kuke yi a nan? Wane tsautsayi da ƙaddara gami da ƙarar kwana ne ya shigo da ku cikin wannan dajin? Ali Dakare ya tambaye su cikin kakkausar murya. Komawa baya Gimbiya Junaina ta yi bayan Yarima Haisam ta ɓoye a bayan shi gami da kai hannunta ta riƙe gefen rigar jikinsa. Kamar yadda Ali Dakare ya yi maganarsa cikin ƙaraji da ɗaga murya, haka Nurain ya maida masa martani da cewa Nurain ne ɗa ga Madaki Idrisa. Ina kuma tare da Yarima Haisam ɗa ga Sarki Abdullahi jikan Sarki Abbas, magajin karagar mulkin ƙasar Bihinar, ɗa ga giwar masarauta. Tun kafin ya kai ƙarshen zancensa suka yarda makamansu gami da duƙar da kawunansu ƙasa. Gaba ɗayansu tare da naɗe hannayensu saman ƙirjinsu. Cikin girmamawa Ali Dakare ya ce, ka gafarce ni ya shugabana, ban san ku ne a tafe ba, hasali ma mun yi zaton ko maƙiya ne suke ƙoƙarin kawo mana hari ta cikin wannan dajin. Idan ba damuwa ina roƙon alfarma da ku bani dama na jagoranci wannan tafiyar taku. In dangana ku har zuwa gaban Mai Martaba Sarki Abdallah cikin aminci da salama. A'a, hakan ba za ta yiwu ba. Ka zauna ka ci gaba da gadin iyakar da aka sanya ka. Ka bar mu mu ci gaba da tafiyarmu, da izinin Ubangiji za mu isa har cikin masarautar Bihinar cikin ƙoshin lafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.